Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci, fatan mun sha ruwa lafiya. So Bai San Jini Ba, kashi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daddy, ina da magana ne. Ban san kuma ya za ka kalli maganar tawa ba. Mai da hankalinsa Daddy ya ga Habib, ya ce, "Ina sauraron ka, sanar da ni menene?" Kau da kansa gefe sannan ya ce, "Daddy, akwai alaƙar soyayya tsakanina da Indo. Mun jima muna son junanmu. Kuskuren fahimta kan Indo da Mustapha san babu wata soyayya tsakaninsu. Daddy, ni ne wanda ya dace na auri Indo ba Mustapha ba." Wani iri Mustapha yake jin maganganun Habib. Ji yake tamkar kunnensa ƙarya yake masa. Domin ko ya san ɗan uwansa ba zai taɓa son abin da ya san yana so ba. Sai gashi yanzu yana jin kunnensa yana masa ƙarya. Mummy ko cikin sauri ta ɗago idanunta tana bin Habib da wani irin mugun kallo. Wani irin tsanan Indo ne ya ƙara ɗarsuwa a zuciyar Mummy. Lallai yarinyar nan ta cika mayya tun daga shi ta lashe mata zuciyar 'ya'yanta. Duban Habib Mustapha yake cikin ƙaraji ya kukan kura ya cakumi wuyan Habib ya ce, "Me kake cewa? Me kake faɗa min kake cewa? Kuna soyayya da Shatu? Oh, ka ce kuna cin amana ka. Kai, kai, kai ne za ka ci amana ta, Habib? Dan uwa ne na, dan uwana ne fa kai, wanda muka kwanta ciki ɗaya da kai. Aka haife mu rana ɗaya, muka sha nono tare, muka tashi tare. Har girman mu ba taɓa samun saɓani ba. Ba ma son abin da zai taɓa ɗaya daga cikin mu. Shi ne yau za ka ci amana ta? Na yarda da kai, ban kuma taɓa tunanin cewa za ka taɓa yunƙurin raba ni da farin ciki na ba. Sai gashi ka ɗauko hanya. Idan wasa kake Habib, ka daina, domin ban saba irin wannan wasan da kai ba. Ka ji ɗan uwana?" Ya ƙarasa magana yana sakin wuyan Habib tare da jan ya ƙarasa magana yana sakin wuyan Habib tare da ja da baya yana wuce. Sun da kansa Habib ya kasa haɗa ido da Mustapha kafin ya fara cewa, "Ban ci amanar ka ba ɗan uwana. Ka sani babu wasa cikin soyayya. Duk maganar da nake faɗa gaskiya ne, kuma har zuciyata nake faɗa maka shi. Na yi duk yadda zan yi don ganin na cire ta a cikin raina, amma na kasa. Son ta barazana yake min da rayuwata. Kada ka ga laifina ɗan uwana, domin kuwa shi so bai san jini ba. Idan ya tashi shiga zuciya kawai yake, ba tare da tunani ko lissafi ba. Da so yana da lissafi da bai shiga zuciyar ɗaya daga cikinmu ba. Kamata ya kawai ya tsaya a zuciyar mutum ɗaya, ni ko kai. Amma tsabar rashin adalci irin na so shine ya shiga zuciyoyinmu duka biyu. So ba shi da hankali ɗan uwana. Ka daina ganin laifina, kai da kanka ka nuna cewa baka ƙaunar Indo. Ka sha faɗa min da bakinka. Hakan ne yasa na yi sakacin barin soyayyarta ta shiga cikin zuciyata. Laifinka ne tun farko. Da ka amsa soyayyarta kamar yadda ta nuna maka, da ba zan taɓa yarda son ta shiga cikin zuciyata ba. Ille ya min mugun kamu. Ka ce min kana son ta tun tuna da Sina. Idan har da gaske kana son ta a wannan lokaci, to me yasa ka ƙi ta? Kake ƙyamarta? Me yasa ka kasa kula da lamuranta? Me yasa kake zagin ta a duk sanda kuka haɗu? Hakan dai yana cikin soyayya ne? Ka bani amsar tambayata." Ya da baya Mustapha yake yana nuna Habib da hannu yana cewa, "Kana jin shi ko Daddy? Kana ji fa Daddy, wai Shatu yake so, numfashi na. Numfashi na yake so Daddy. Kashe ni yake neman yi. Rayuwata zai karɓa Daddy. Anya kuwa shi ɗan uwana ne Daddy? Anya ɗan uwana Habib ne da na sani Daddy? Ƙarya yake, baya soyayya da Shatu. Na san ni kaɗai take so, ni ne kawai a cikin ranta. Kana ji Daddy?" Har wani banzan tambaya yake min. Momi da ta gama kula ne, ta tashi cikin fusata ta ɗauke Habib da ta bayan mari. Sannan ta taka har gaban Mustapha, shi ma ta ɗauke shi da mari. Cikin ƙaraji take cewa, "Me a cikin tare kuke neman raba alaƙar da ke tsakanin? Me za ku yi da ita wannan tantiriyar da ta gagari iyayenta sanda kuka haɗo ta da mu? Me za ku yi da wannan turbar ƙarya? Me za ku yi da wannan turbar? Me za ku yi da wannan tabarmar ƙayar? To bari ku ji, idan ni ne uwarku da na sunkuya ne na da ku, na raba ku da wannan yarinya. Babu ku babu ita har abada, domin ku ba zan taɓa yarda ɗaya daga." Tsawa Daddy ya daka mata ya ce, "Ya ishe ki haka Aisha, ki rufe min baki kan na ƙara jin magana ki a nan. Wai me yasa ne kike haɗa hankalinki da tuwo kike cinyewa ne? Ki kama girman ki tun kafin 'ya'yanki su daina ganin girman ki. Ki kuma sassauta wannan muguwar ƙiyayyar da kike gwada yarinyar nan. Domin kuwa ba a san gaba ya za ta kasance ba. Wataƙila ta amfane ki fiye da 'ya'yan da kika haifa. Ki sani cewa 'ya'ya da dukiya ba a musu mugunta, saboda baka san wa zai taimake ka ba gaba. Ki riƙe wannan a ƙwaƙwalwarki kuma ki shiga ta hankalinki." A fusace Momi ta ce, "Babu wata rana da wannan yarinyar za ta yi. Yarinyar da bata yi wa iyayenta rana ba, wa za ta yi wa rana? Ni fa Alhaji ina kan buƙata. Wallahi babu 'ya'yana babu wannan yarinyar." Tana gama faɗin hakan ta ɗauki jakarta da hijab ɗinta. Dama unguwa za ta tafi sai tana jefa yaran nata mugun kallo. Daddy mai da hankalinsa ya gare su ya ce, "Kowa ya shige tafi wajen aikinsa, kun kusa ku yi latti. Zan nemi ku daga baya. Kuma ban yafe ba idan kuka ko da can baki ne a hanya. Ku je, Allah ya muku albarka." A fusace Mustapha ya juya ya fice daga falon. Habib cikin sanyin jiki ya fito. Indo da ke tsaye a step ɗin falon ne ta sauka ajiyar zuciya tare da ficewa. Indo da ke tsaye a step ɗin falon ne ta sauke ajiyar zuciya tare da ficewa tana kiran Zara a waya. Wadda ta fito dukkan sun ja motar sun bar gidan. Ita ma motar direban da yake jiran ta kawo suka kama hanyar makaranta. Momi da gidan Sarauta ta nufa wajen Mami domin ta taya ta neman solution.
Wani ta yi mai gadi ya wangale mata gate ɗin ta shige. Parking ta yi sannan ta shige falon mami direct tana ɗauke da sallama a bakinta. Tana zaune ta haɗe kafafunta ɗaya kan ɗaya tana danna waya. Ta ji sallaman momi. Tana dariya ta tashi ta ce, "Aminu alaikum salam Hajiya Aisha, yau ke ne tafi gidan nawa da rai marhaba." Murmushi mami ta yi tana zama bisa kujera ta ce, "Ni ce ta Hajiya Turai, na wai kin yaka gidana ne tunda muka auri yarki. Ko gidan namu kin daina kallo bari mu yi tunanin ganin ki." Dariya mami ta yi ta ce, "Ke ma dai kin san halina ba san nama bare ni ba. Jiya muke magana da Hajiya Hindatu akan cewa za mu je mu ga ɗakin Rauda. Ta kira ni mata sanar da ni ba ta jin daɗin jikinta. Ba zan nan wai mun samu ɗan jifanni." Dariya mami ta cikin farin ciki take cewa, "Masha Allah, kin gani da nake tare da su ba ni da labari, to Allah ya raba lafiya. Ke sa kwana 2 bata shigo min ba. Ni ko hankali na baya kwance, shi yasa ban leƙa ta ba." Murmushi mami ta tana ƙoƙarin tashi tare da cewa mami, "Bari na je na kawo miki ko ruwa ne ki sha, sai mu zauna mu sha fira. Kin ga gashi mun jima ba mu haɗu ba." Dakatar da ita mami ta tare da cewa, "Ki bar ruwan nan yanzu, ki bar ruwan nan yanzu muka gama breakfast, so ba na jin ƙishirwa. Kin gani fa matsala ce ta kawo ni gidanki. Na zo wajenki ne na san ba a rasa solution a wajenki." Ko ma mami ta zauna cikin mamaki take cewa, "Matsala kuma Hajiya Aisha? Sanar da ni mu samu mafita yanzun nan." Ajiyar zuciya mami ta sauke, ta dubi mami ta ce, "Eh matsala Hajiya Turai, babban matsala ma kuwa. Ina cikin tashin hankali sosai wallahi. Kin ga Hajiya Aisha, kin kulle ni a duhu, fitar da ni haske, me ke faruwa sanar da ni." "Hajiya Turai, kin dai san akwai yarinyar da Alhaji ya ɗauko daga ƙauyen su ko? Wannan fitananniyar yarinyar da na taɓa baki labarin ta. Ko da yake kin san ta ma tunda kin sha zuwa ki same ta a cikin gidana." "Eh na gane ta, wani abu ne ya faru da ita?" "Ai Hajiya Turai, da wani abu zai same ta sai na bi kowa farin ciki, musamman ma a ce min ta mutu. Da sai na zuba ruwa a ƙasa na sha. Ba na ƙaunar ta ko kaɗan." Labarin abin da yake faruwa mummy ta ba Hajiya Turai. Ba ta ɓoye mata komai ba zuwa yau da Habib shi ma ya furta yana son ta. Shiru mami ta tana sauraron mummy har ta dasa aya kafin ta ce, "Cap, babban magana. Yanzu ki Hajiya Aisha me kika yanke? Kin yadda ne? Idan ke kin yadda to ni ba zan yadda a yi wa ‘'yata kishiya ba. Ban zauna da kishiya ba, kun ga ko ‘'yata ba za ta zauna da kishiya ba. Sanar da ni me kika yanke." Yanzu ki Hajiya Turai, idan aka ce miki na yadda da wannan auren sai ki yadda? Ke ma dai kin san na tsani yarinyar nan. To kuma ta yaya kike tunanin zan yadda da wannan haɗin? Ni fa abin da ya kawo ni gidanki ki nema min fita. Kin ga Alhaji yana son auren nan sosai, har ta kai yana min barazana da kalmar saki. Ni ma fa take ta kore ni daga gidan 'ya'ya. Ni ma fa take ta kore ni daga gidan uban 'ya'yana, kuma wallahi bata isa ba. Wani malalacin murmushi mami ta na mugunta tana duban momi ta ce, "Kwantar da hankalinki ƙawata. Kamar kin kashe ɗan mutum. Tun da kika kawo wannan matsalar wajena an gama da ita. Kin gane? Ki bari ranar Lahadi misalin ƙarfe 12 na rana. Ki zo ina da inda za mu je a yi maganin wannan matsalar, kar ki saka damuwa cikin ranki. Kar kuma ki sake yin faɗa da faɗa da mijinki. Ki shiru ki bar su da kansu za su wargaza maganar da kansu. Ta hanyar sa musu tsanan yarinya a zuciyarsu. Ba dai malam yana raye ba, to kwantar da hankalinki, insha Allah komai zai ya zo ƙarshe. Kamar an yi ruwa an ɗauki." Dariya dukansu suka saka. Momi dai ta ce, "Shi yasa nake son ki ƙawata, akwai ki da neman mafita. Ba dai a kawo wajen ki ba sai kin yi maganin ta. Na kusa yadda ƙwallon mangwaro na ta da ƙuda. Kun san Allah yarinyar nan ta shige min hanci da kulundumi. Neman yadda zan yi na face ta nake yi ko zan samu sa'ida." Dariya sosai mami take ta ce wa mami, "Ai kawai kwantar da hankalinki ƙawata, kin kusa face ta. Ba dai kin zo wajen Turai bayan an gama magana kawai." Dariya suka yi duka. Sun jima suna hira kafin mami ta yi wa mami sallama da alƙawarin cewa za ta zo ranar Lahadi. Har parking space ta raka ta. Sai da ta fitar ta sannan ta koma falon nata. Tana shiga ta sheƙe da dariya cikin salon mugunta take cewa, "Alhamdulillah, lokaci yayi da zan tatsi kuɗin uban mijina daga gare ki, Hajiya Aisha. Na daɗe ina jin baƙin cikin kuɗin da mijin ke fulawa. Ga shi dai a ƙarƙashin inuwar uban mijina kuwa tashi. Hajiya Aisha, lokaci yayi da kuɗin ki zai yi kuka, zan tatse ki kamar yadda makiyaya suke tatsan nonon saniya." Waya ta ɗaga ta kira malamin ta zan ce ko bokanta. Dangin ɗaya ya ɗaga. Sau sau dai malam mai aiki da aljanu, malamin da ya gagari manya bare kuma yara. Ranka ya daɗe malam mai aiki da bakin aljani. Wani irin dariya sai da nan bokan ya yi mara daɗin sauraro kafin ya ce, "Faɗi menene damuwarki, mara tsoron Allah, wacce kika kauce daga hanya, maza ki min bayani." Shiga taitayin ta mami ta yi sannan ta ce, bayanin mami ta yi masa sannan ta ƙarasa maganar da cewa, "Malam, so nake mai raba daidai da kuɗin da za ta kawo, ma'ana ka ninka mata kuɗi domin kuma mijinta mai kuɗin gaske ne. Sannan malam, bana so ka bata maganin da zai yi amfani da wasu, saboda mu samu mu tatsi rabon mu. Kar ka damu da 'yata da take auren ɗanta, wannan ba 'yata ba ce, 'yar tsintuwa ce, a gidan marayu muka karɓo ta, sanda ba mu samu haihuwa ba. Shi yasa kaga bata yi halina ba. Ni dai bana son, ni kuma ban damu ba, ita da wahalarta. Ni dai bana son ka bata sayin magani. Gara mai ta walagigi da hankalinta, ka samu na samu." Dariya ya sheƙe da shi ya ce, "Ba ki da matsala, ai ke kwastoma ce.
Yanda kika ce haka za a yi. Lallai Turai kin cika baƙan muguwa. Dariya ta sheke da shi tare da yi masa godiya, sannan ta kashe wayar. Mustapha kuwa ikon Allah ne kawai isar da shi court ɗin nasu. Yau bai saurari kowa ba kamar yadda ya saba. Ofis ɗinsa ya shige da ke danna ofis ɗin key. Zama ya kifa kansa a tebul ɗin. Wasu hawaye ne suka zuba masa masu zafin gaske. Shi kaɗai ya san abin da yake ci a cikin zuciya. Shi kaɗai ya san abin da yake ji a cikin zuciyarsa. Wa yau shine yake hawaye akan masu. Rauda ce ta faɗo masa a cikin ransa. A fili ya furta cewa, "Allah sarki, ashe dama haka kike jin zafi cikin zuciyarki, Rauda? Ashe dama haka zafin soyayya take? Ban taɓa jin zafin ta ba sai yau. Tabbas na zalunce ki. Sai yau na san da haka da na ɗanɗana makamancin ɗacin da ke a cikin zuciyarki. Zan gyara zamantakewa ta da ke insha Allah." Me yasa za ka yi min haka, Habib? Ka fi kowa sanin cewa ni ne a zuciyar Shaki. To me yasa kake ƙoƙarin shiga tsakaninmu? Laifin me na aikata maka haka kake so cutar da rayuwata? Kar ka manta da kai fa ɗan uwana ne mafi soyuwa a gare ni. Kar ka cutar da rayuwata, don Allah na roƙe ka. Kusan hauka Mustapha ya a wannan ranar. Domin kuwa ya kasa sukuni. Maganganu kawai yake shi ɗaya. Wannan ranar bai aikin komai ba. Shi kuwa Habib tun shigarsa asibiti aiki kawai yake, amma bai da nutsuwa ko kaɗan. Ji yake tamkar bai kyauta a ɗan uwansa ba. Tabbas ya yi sake har ya bari soyayyar Indo ta shiga zuciyarsa. Bai taɓa tunanin Mustapha yana son Indo ba, domin kuwa shi ya nuna masa cewa baya son ta a baya. Ashe yau shi hakan so ne a wajensa. A da na so nuna Mustapha kuskurensa ta hanyar yi wa Indo soyayya ƙarya, sai gashi kuma akasin haka ya faru. Na zo ina mata haƙiƙanin soyayya, soyayyar gaskiya. Me ke shirin faruwa tsakanina da ɗan uwana? Ajiyar zuciya soke tare da zuba tagumi, sai kuma maganganun Momi suka faɗo masa a rai. Zuciyarsa sai ta tsinke, cikin sauri ya ambaci sunan Ubangijinsa. Tare da tashi ya ofis ɗin Dr. Sadiq, wai ko tunani zai ragan masa. Lectures ɗin yau gaskiya ban gane shi ba. Ƙawata, ina kuwa za ki gane lectures yau bayan kin shigo school da tunani? Ni fa yau tun da muka shiga class nake lura da ke san hankalinki baya kan lectures. Kin fa bada hankalinki zuwa ga tunani. Murmushi Indo ta ɗaga kai ta kalli Zara sannan ta ce, "Ke dai Zara bari kawai, ina cikin tension. Ina son ya Mustapha Zara, sai dai ba zan iya auren sa ba. Na yanke shawarar auren ya Habib domin shine wanda ya dace da rayuwata. Ina da tabbacin kuma zai koya min soyayyarsa, kamar yadda ya koya min shi ɗin malamina ne, ba zan taɓa manta alkhairinsa gare ni ba. Zara, kina ganin abin da na yi daidai kuwa?" Murmushi Zara ce tare da dafa kafaɗar Indo ta ce, "Shawara mai kyau ƙawata. Wannan shawarar da ke yanke yayi daidai. Tabbas kin cika ya halak da ke zaɓi Habib a matsayin wanda zai rayuwa da shi. Na san kina son ya Mustapha soyayya kuma ta gaskiya. Sai dai san bai dace da rayuwarki ba. Kina da faɗa, shi kuma ya Mustapha yana da zafin zuciya. Kin ga ko da a ce kin ɗauke shi, bana tunanin zaman ku zai yi daɗi. Domin kuwa biyu ba ta haɗuwa waje ɗaya, dole kowanne da lissafinsa. Shi kuwa ya Habib mutum ne mai sauƙin kai, za ki ji daɗin zama da shi. Kuma ko ba komai shine wanda ya nuna miki soyayya gaskiya. Domin kuwa mutumin da bai taɓa ƙyamar ka ba sanda kake cikin ƙazanta, wannan shine masoyin gaskiya. Ƙawata, ki yi ƙoƙari ki ga kin samu kin cire shi cikin zuciyarki. Ki rungumi ya Habib domin kuwa shine daidai da ke." Murmushi Indo ta tare da kaɗa kanta ta ce, "Anya kuwa zan iya cire shi cikin raina cikin sauƙi? Tun fa soyayya yarinta ba na ji zai fita cikin raina nan kusa. Sai dai kawai zan danne zuciyata don ganin na ba ya Habib duk wani farin cikin da ya dace." Dubanta Zara ta yi ta ce, "Amma ƙawata, kina ga babu kuskure kuwa? Ga wanda kike so kuma ki ce ga wanda zaki aura daban. A gani na kawai cire soyayyar Mustapha a ranki shine kawai mafita." Murmushi kawai Indo ta yi tare da ɗaga Zara hannu tana cewa, "Time is up. Ya kamata mu shiga class kafin Dr. Ahmad ya riga mu shiga." Kada kanta kawai Zara ta yi sannan ta tashi suka shige class. Da sallama shi na ta shiga falon. Rauda tana kwance jikinta duk a mace. Tun safe take amai, duk abin da ta ci baya zama a cikinta. Ƙarasa kusa da ita Hasina ta yi ta zauna, ta ce, "Ba ki da lafiya ne na ganki haka kwance? Tun jiya ban ji motsin ki ba, shi yasa na leƙo na ga lafiya." Da ƙyar ta ɗago kanta ta kalla Hasina ta ce, "Ba na jin daɗi wallahi kwana biyu. Ina kwanciya Habib bai sanar da ke ba ne? Wataƙila ina gaya Mustapha zai sanar da shi." Subhanallahi sannu. Wallahi ban sani ba, kuma Habib bai sanar da ni ba. Amma ina gaskiya bai sani ba, don da ya sani zai sanar da ni. Gaskiya da ya sani kam zai ma ce na zo na duba ki. Ni ma na yi wannan tunanin gaskiya. Dan da ya sani shi kanshi zai shigo ya duba ni. Kin san halin ya Mustapha, bana gabansa. Shi yasa duk wani lamura na baya damuwa bari ya sanar da wani. Hasina, ina rayuwa ne cikin baƙin ciki, na tabbata rabon cikin da yake jikina ne ya kawo ni cikin wannan wahala. Domin ni ban taɓa jin daɗin aure ba. Hasina, ji nake kamar ba zan yi wani dogon rayuwa ba. Zuciyata tana min nauyi. Ji nake kamar mutuwa ta tana kusanto ni. Kullum cikin baƙin ciki nake rayuwa, aure na san babu daɗi. Ta ƙarasa magana cikin kuka tana duban Hasina kafin ta ci gaba da cewa, "Hasina, tun da na yi aure mami bata zo ta ga ɗakina ba. Babu wanda ya zo daga cikin gidanmu. Haka dangi babu wanda ya leƙo ni.
Sai Abba kawai da yake kira na a waya. Hasina, baƙin ciki ne ya min yawa a cikin zuciyata har nake tunanin kamar shi zai kashe ni. Ga rayuwar auren babu daɗi. Shiru Hasina tai tana sauraron Rauda cikin tausayin halin da take ciki, domin kuwa wannan babbar damuwa ce. A ce baka yi dacen gidan aure ba, ga dangi babu wanda ya kalle ta, to da wanne za ka je? Duban Rauda ta yi cikin muryar rarrashi ta ce, "Damuwa ba ta nufin mutuwa, ki dai ki sa haƙuri da juriya cikin zuciyarki. Ki dinga yawaita addu'a, insha Allah komai zai wuce kamar ba ta taɓa faruwa ba. Mijinki kuma zai so ki. Ki daina sa damuwa a cikin ranki, musamman yanzu da ke sanar da ni cewa kina ɗauke da ciki. Mai ciki ba ta son damuwa, domin ko yana haifar mata da matsala. Ki yi haƙuri, komai mai wucewa ne, babu abin da ya zo zama duniya. Fatan dai Allah ya baki lafiya." Shikenan Hasina, na gode sosai, insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na kiyaye, na gode sosai. Hasina ta jima suna hira da Rauda sosai kafin ta tashi ta yi mata shara tare da girki. Sai da ta tabbatar ta gyara mata komai na faɗin kafin ta koma nata faɗin. Sosai Rauda ta ji daɗin abin da Hasina ta yi mata. Ba sai a saiwa an ci wata 4, yayin da cikin Rauda yake da wata 6 a yanzu. Tana ɗan samun kula daga wajen Mustapha, duk da ba inda take so ba, amma dai abubuwan da sauƙi sosai, tunda ya ɗauke mata aikin komai ya ɗauko mata mai aiki, amma ita ce take masa girki. Momi ma kullum sai ta shigo ta duba ta. Haka Momi da Mami sun ji wajen bokan, ya gama tsara Momi ƙarya tare da bata wasu sirƙwallon ƙwarya. Ya ce ta je ta zuba yarinya a cikin abinci, da kanta za ta ce ba ta son yaron nata. Haka kuma aka yi ta zuba mata kuma ta ci. Haka Daddy har yau bai sake kiransu ba kan maganar auren. Ya yi shiru ya ƙi cewa komai. Ya yi kira can da Sina ya sanar da su cewa ya ɗaga auren zuwa wani lokaci. Sosai suka fahimci juna da Malam Musa. Daga abin har Mustapha hankalinsu baya kwance. Kullum cikin zulumi suke na wani irin hukunci Daddy zai yanke. Domin kuwa shirin nasa ya fara ba su tsoro. Mustapha kuwa wata 'yan rama ya musamman yadda Indo take masa wulaƙanci. San ba ta sauraron sa. Sosai take nuna masa ƙiyayya a fili. Tsakaninsu da Habib sai dai ido. Ko da Habib ya hango Mustapha, kafin ya iso wajen Mustapha zai tashi bar wajen. Haka kuma ko a ɗakin Momi suka haɗu, Mustapha tashi yake bawa Habib wajen. Idan ko shine ya zo ya samu Habib a wajen, to juya yake ya bar gurin. Wajen Indo kuma abin ba haka yake ba. Kawai tana daure zuciyarta ne, amma har yau soyayyar Mustapha tana cikin ranta. Sai dai wannan alƙawari ta ɗauka wa kanta. Ko da soyayyar Mustapha za ta kashe ta, ba za ta taɓa aurensa ba. Habib shine wanda za ta aura. Da sauri ta sauko daga step ɗin, hannunta ɗauke da bag ɗinta. Sauri take domin kuwa sun yi alƙawari da Zara za su fita shopping by 4 p.m. Ga shi har 5. Har za ta fice ta ji muryar Daddy yana cewa, "Aisha, ina za ki haka kike sauri? Dawo ki zauna a nan." Jiyowa ta ta dawo ta zauna kusa da Daddy tare da cewa, "Daddy, dama kana nan, ban hango ka ba ai." Murmushi Daddy yayi ya ce, "Ina kuwa za ki ganna, hankalinki yayi gaba. Ina za ki haka kike wannan saurin?" "Daddy, jiya ba na ce maka zan je shopping ba? Shine ai yanzu zan tafi." Murmushi Daddy ya ce, "Sarkin shopping. To yau dai ki haƙura da shopping ɗin nan sai gobe. Yanzu akwai abu mai muhimmanci da za mu tattauna da 'yan uwanki. Na kira su, suna shigowa yanzu." Ba ta ce komai ba sai kiran Zara da ta yi a waya. Ta ce mata ta yi haƙuri sai zuwa gobe. Yanzu ba hali, Daddy ya ce ta tsaya za su yi mata. Da to Zara ta amsa mata kafin su katse wayar. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi. Sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku ci gaba da danna.